A irin wannan rana ta 23 ga watan Yunin kowace shekara aka ware domin gudanar da ranar iyayen marayu, wanda a turance ake cewa International Widows Day, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ta. An fara gudanar da wannan rana a shekara ta 2011. Manufar wannan rana shine kariya daga tonon asiri da halin da mata marasa mazaje ke ciki a duniya, da kuma wayar da kai kan zalunci, wulaƙanci da talauci da suke fuskanta, da kuma yin kira da goyon bayan su da 'ya'yansu, musamman a ƙasashen da ba su da kariya da doka, wanda hakan ke nuna cewa suna da muhimmanci a duniya. Hakan ya sa muka ji ta bakin wata uwar marayu.
Yau ce ranar iyayen marayu ta duniya, kuma wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci ga iyayen marayu. To matsalar dai da ake samu a halin yanzu, iyayen marayu suna cikin wani hali, cikin wani yanayi, musamman a wannan yanayi na rayuwa da al'umma kusan ɗaiɗaiku suka tsinci kansu a ciki, musamman iyayen marayu. To a gaskiya yanayi ne na ƙalubale, na tunani, na sa hawaye da yawanci iyayen marayu suke fuskanta. Wanda a halin yanzu za ki ga abincin da za su ci a gaskiya yana gagararsu, musamman a zo ga gurin kwana. Da yawansu iyayen marayu za ki ga an mutu an bar su a gidan haya. To sun wayi gari babu kuɗin abinci, babu kuɗin da za a biya gidan haya, balle har a kai ga maida yara makaranta. Wanda shi ne silar da za ki ga yawancin iyayen yara suke yawon bola, suke ɗauke-ɗauke, suke abubuwa da yawa wanda bai kamata ba. To a gaskiya idan har za a ringa amfani da wannan ranar da aka ware don taimakawa iyayen marayu, ya kamata a fuskance su, a kuma ji kokensu, a kuma kalli irin ƙalubale da irin halin da suke ciki. Kirana yanzun nan ga al'umma, don Allah maƙota, ‘yan uwa masu hali su taimaka su ɗago iyayen marayu daga cikin ƙalubale, ko da ba su taimake su da abincin da za su ci ba. Akwai hanyoyi da yawa da za su iya fitar da su, wanda za su iya taimaka musu da jari, wanda za su yi sana'a, wanda sana'ar zai riƙe su, wanda ba sai sun je suna roƙo ko suna yawon barace-barace a titi ko suna yawon neman abin da za su kai bakin salati ba. Wannan shi ne kiran da zan yi wa al'umma.
Duba da abin da ta ce, ya kamata masu hannu da shuni suke taimakawa iyayen marayu. Domin kuwa za ka ga wata miji ya rasu ya barta da yara ƙananu, ga shi suna rayuwa a gidan haya, ga ɗawainiya ta yau da gobe. Ga wata uwa mai marayu abin da ta ce.
An tafi an barni da yara tun suna ƴan mutsi-mutsin suna ƙananan su. Kuma sun girma sun zama mutum a cikin mutane yanzu. Tun ana ina nemawa ina ba su, ina nema ina ba su, yanzu sun isa munzalin su nemo kuma ni ma su bani.
To wane irin ƙalubale kike fuskanta a yayin da kike rainon waɗannan yara a lokacin da suna yara?
Ina ƙalubalen komai ba, tunda dai ba ƙalubalen ɓacin rai ba na wannan ɗinsu ba komai. Da tafin Allah da ma'aikin da dafin Allah da na ma'aikinsa. Allah ya mana jagora ya shige mana gaba. Eh to ƙalubale wanda mazan suka mutu suka bar su iri-iri ne. Wasu za a tafi a bar su. Wani yaran an tafi an bar musu cikin ɓacin rai. Waƴansu kuma sai kiga abin dai kaman kai kai wa kanka. Alhamdulillahi ba ma cewa komai. Dan mu dai gaskiya da aka tafi aka bar mu da marayun nan ba ma cewa komai, sai dai Allah ya daɗa shirya mana, Allah ya dafa mana, Allah ya shige mana gaba ya mana jagora.
Hakan na nuni da cewa taimakon marayu abu ne mai kyau. Allah ya ba mu ikon taimaka musu. Ƙarshen rahoton kenan, kar ku manta kuna kasancewa da mu a duk shafukan da kuke da su. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.